A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mata. Ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 363, babul ha'i, babi da yake magana akan harfin ha'i, yake cewa duk wanda ya mafarkin mata, lalle wannan adon duniya ne. Saboda haka duk wanda ya gansa a cikin mafarki sun huskanto shi huskanta, ba baya suka bashi ba, ga su nan da adansu da kyansu, to lalle duniya za ta fuskanto shi. Duk wanda ya ga mata sun bashi baya, sun gudu sun tafi sun bashi, haƙiƙa talauta zai yi. Duk wanda ya ga ya zauna da mata sun yarda da shi, ya natsu da su, sun natsu da shi, to lallai zai zamanto mai kasala tare da al'amuran addini. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin suratul Tauba, radu bi an yakunu ma'al kawalif, faɗa Allah maɗaukin sarki a cikin suratul Tauba kenan. Wa hunna nisa shine abinda wannan aya take nufi. Sun yadda su kasance tare da kawalif, su ne mata. Ma'ana mutanen da suke jinkiri ba sa zuwa yaƙi, su zauna gida tare da mata. To duk wanda ya ga ya zauna da mata sun yarda da shi, ya yarda da su, ya natsu da su, zai zamanto mai kasala a wajen addini. Allah shi ke da sani.
Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki